Fiken zuciyar jasadi. Tunani ke silar zuciya ta sani, fuska ta nuna shi. Abinda ya gagare ta kwa imani ne ke wakiltar shi. Ni gaibu nake nufi wanda gaibu da kanta ta kasa gane shi. Ga akwai hannunka babu kake nema ka kasa shaida shi. Ina gaza gane komai ka zo da lumana rufi sufar wajadi. Ilawa abin nufi da bukatu ka sanni bukatata. Mafi kyau zan faɗa wanda suna nai ya zamo halittata. Ka sanya sufar ta zo min ta koma zatin sai na sufanta. Idan haske ya haske ni sai luɗufin ka yana shafata ta. Ido ya zamo guda mai ganin da faɗar duka sai su zama wadi. Motsin duka sanda motsi ya motsa har ma sanda ba mai. Ka sa su cikin sufar furici sallama ga bibusi ta tayi. Amsawar da zai sai ta zama salati mai fitar yanayi. Suna da sufar su gaishe da zatin aina hakikatin wayi. Salatin sai yana shi sabu da alayensa zulmajadi. Ajmalu kai ka zam sanadi mafi kyan zuciyar jasadi. Izinin ku nake biɗa ku yi min auliya'u da ku nake fari. Abal Abbas Tijjani Jiyali dan Fodiyo na gari. Barhamu ka ƙara min hannu in yi yaban ina marari. Sannu masa akwai sharifi sani ka ƙara zuban ina shukuri. Murabbi Shehu Gora abinda nake duka shi ya zama sanadi. Salamu alaika ya wanda kyau yayi kyau da ya zo a surar shi. Mujammalu mai sufa ta tsayi ba can ba mai ka gane. Matsakaici ne tsawonsa da dogo ya zo sai ya kere shi. Kirjinsa yana da yalwa da faɗi daidai ne misalin shi. Daga ƙirji ne zuwa cibinsa da gashi sai muje jasadi annabi. Farar fata da ja aka cuɗa launi mai kure nazari. Tana kyalli tana sheƙi ciki na motsi na annuri. Da yayi magana akwai dumfullo bawar na saka nijiri. Akwai saje da yayi kwanto a kumatun mai salon tsari. Da baki ɗan ɗagwas kuma mai yalwa a cikinsa almani. Ajmalu kai ka zam sanadi mafi kyan zuciyar jasadi. Fuskarsa tana da yalwa a kewaye mai dogon haɓa ne shi. Ga gemu jikinta da kauri yayi gado-gado mai shi. Ga wata 'yar farar fata marabar liya da gashin shi. Wuyansa akwai tsayi gashi yayi guru-guru misalin shi. Kamar wani kwal yana kai da kawo a ciki mai fitar madadi. Leɓensa akwai dizayin na ja a cikin na kasan ku zo mu tafi. Shi ko na saman baki yayi kaɗan ya ka hango min uban luɗufi. Yawun sai dan ya tofa kawai kamshi ne ke ta yin sarrafi. Ga haƙora nai a jera farare masu fitar da kyan harafi. Da wushirya mai ɗigar da ruwan kyau ga wata walƙiyar majadi. Harshe na saya yi ja ya yi kyau kuma kyan ba mai misali ba. Ya Ka gan shi cikin farin haƙoran, amsar ba za a samu. Kunnuwa nasa sun yi kyau, sun yi daidai, mai haske uban haiba. Tafin hannunsa laushi ta yatsun na ruwa ya dinga zuba. Duba ya rufe bayyanarsa idan ya doshi gun samadi. Ajmalu kai ka zam sanadi mafi kyan zuciyar jasadi. Ina ma zan ga kyallin gashin nan da yake ta walƙawa, ya kwanta ya yi luf, gashi ba wadda akan yi kirgawa. Wato furfura ashkalan nan wadda aka yi ratsawa. Wasunsu suna a gemun ragowar kan gashin mai yalwa. Wayo sai da ka bayyana kallon sai ya zama sanadi. Annabi. In na tuno da yalwar goshin annabi sai na ɗimauce, ga haske da kyalli kasan shakwai hanci da yayi zarce. O mai zan faɗa kan batun kyan hancin nan a tantance? Anjalul ainaini mai kyan idanu, ga su dara-dara a fice, gashin gira yayi haɗewa, akwai fata tsakiyar da ta yi madadi. Idan da ya kalla Allah wuya yake ba a yin misalin shi, abin da ake gani shi ake ta faɗa an kasa gane shi. Cikinsa akwai fari sai baki tsakiyar da ya ƙara kyawun shi. Kasan ɗan ja akai wai ina ma annabi dai kabulan shi. Daren yau sai ka ce baban gida tashi ka ƙara yin shuni. Ai amalu kai ka zan sanadi mafi kyan zuciyar jasadi. Jikin Mahmud yayi sun kifi kai ka ce ba kashi a jiki, ko kuwa jijiya wadda ke ratsawa daga baya ta jiki. Cikinsa kami da kirjinsa sun yi sawa'un kaji mai tsarki. Da matsanai cikakku da dogon hannu kai matsa madaki. Sadaukin rabbi ne ke fitowa sauka a lafiya mali. Tafiyarsa idan yanayi ciccira ce tafi gaban a tantance. Kafar hagu ce ta fara zuwa ko daman babu mai zarce. Duk tauri na dutse da ya taka shi abun yake kwance. Idan gu yayi tsayi sai ya yanke kaji gwanin ƙure zance. Yana kallon wara sai ka ce gaba har sama har cikin ardi. Zama tsaiwa shiru magana komai yayi ɗaha mai kyau ne. Murmushinsa idan yanayi sai ka ce anya wannan halitta ne. Maganarsa mutum da aljin da dabba na samun nishaɗi. Ta cikin ta rasul ga kunne na in ma zan mace haka ne. Cikar duka burika na miyo taɗi ranar cikar wa'adi. Ajmalu kai ka zan sanadi mafi kyan zuciyar jasadi. Wallahi gwaninmu ya wuce kyau kyau dan shi ne rinin wutiri. Wani mi iɗa bai kai kamar shi ba fi kuwa ba amma nazari. Duk mai kyau da ke ji da shi inuwa na mai sufa a gari.
Jamilu kwa ba ta haska shi ranar balle ma a ce badari. Ba a maganar ka sai in kana gunna ja hakan cikin jasadi. Sanyi ne yake to cikin ɗaki na, sai na fara suma. Na tashi na ƙara zuge taga ta, sannan na gyara zama. Sanyin na ji na fitar da salon kamshi, sai jiki ya hau kyarma. Ina ta jiran ina za ka bullo, komai sai ya dinga kama. Ba ka yin gizo, bayyanar ka nake so ta kamar wadi. Kuka na da yayi nisa, da na tashi kawai na dinga layi. Ina ta kiran Jamilu, ina kake raina, sai ya ɗau sanyi. Na kwanta katimin ɗaki na, sai min gizo ya kai. Na gan sha'awan gaban na gan sha'awan nan duk ina yanayi. Soyayyar ka ce ta saka ya Jami'u ƙara min madadi. Ka yarda na ganka a cikin kamalar nan ta sufarka al'arabi. Duk da cika ta kwarjini, yarda na ganka na dinga ma ladabi. Kamar ranar da kai mun kace in kalla ko ina hibbi. Ka ƙaran dan isar Fatima Fauziya mai cikar ƙurbi. Na tabbata ni da kai babu ran canji har ma gaban abadi. Salatullah alaika ya ainu sirra haqiqatu sirri. Salamu alaika ya markazul asrari mabubbugan nuri. Salamu alaika ya qutatil mutahaqiqa manba'ul khairi. Salamu alaika luduful lataifi qudwatuna ina shukuri. Baban gida ne masoyi, kira ni da la'uzuranka ya sanadi. Ajmalu kai ka zam sanadi mafi kyan zuciyar jasadi. Ajmalu kai ka zam sanadi mafi kyan zuciyar